Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala nabiyil khair. Bismillahir rahmanir rahim. Akwai bayanai waɗanda muke fuskantar su ko kuma ƙalubale da muke fuskantar su a gare mu mu mata. A mai sauraro, kar na ce wai ya ta'allaka a kanmu ne mata, ko wannan abin da zan yi a kanmu ne mata, ba za ka saurara ba. A duk lokacin da akwai wasu abubuwa da mata hankalinmu baya kaiwa kai, saboda wasu hidindimu na gida, sai muna ganin kamar ba mu ɗauke su a fa'ida ba, mu ya zo mana a karan kanmu ne, ai in ya zo maka shikenan za ka tafiyar da shi. To mai gida, ina roƙonka, ko yayana ko ƙanina ko ɗana, kai ma ka saurara saboda ka faɗakar ka zakuɗar. In na yi gyangyaɗi ko yaya ta yi gyangyaɗi ko mama ta yi gyangyaɗi ko umma ta yi gyangyaɗi ko gwaggo ta yi gyangyaɗi, sai ka farkar da ita. Saboda a duk yanda ake a gida, la shakka za a samu mata, ba za a samu, ba zan ce mace ɗaya ba, akan samu mata. Ko a gida ba a haihu ba, akwai wasu 'ya'ya da muke ɗaukowa mu riƙe su a gabaninmu. To mukan samu wasu rabe-rabe akan abubuwa na jinin al'ada da muke yi duk wata wanda yake zuwa wa mace. Wannan jinin al'adan da muke ganinsa ya sha bamban jinin da yake gudana a cikin jijiyoyin ɗan adam ko yake tafiya a dukkan jiki na bil'adam da Ubangiji ya halitta. Akwai abubuwan da yake faruwa yake kawowa wannan jinin al'adar da muke kiransa menstruation period. A al'adar mace gaba ɗaya na da nasaba da saukar ƙwayoyin halittar da ke dukan wata ‘ya mace da ke tafiya da shi, ko kuma zai sa ta tsallake wata bata samu damar fitar da wannan ovums ɗin ba. Allah a duk lokacin a wata Allah yakan ƙadarta wannan abun yake fitowa a gabanmu. Ba dole ba ne sai an ga jini mai yawa a ce wai al'ada ya samu matsala. Akwai wanda kwata-kwata ita al'adar ta ɗigi ɗaya ne in yayi sai wani gobe ɗigi ɗaya, ko kuma ɗigi ɗaya ne, ko kuma wata in ta je fitsari kawai za ta ga wannan jini sai wani fitsarin. Wata kuma illa kaɗan ne zai taɓa a fan ɗinta ko a drawers ɗinta ko a kamfai ɗinta. Wata kuma sai ta yi ƙunzugu, ƙunzugun za ka ga wata za ta iya saka maka pad biyu, uku, wata kuma za ta maka da rabin falle ko rabin gyauto ko rabin zani na ɗaurawa. To, ire-iren wa'innan abubuwan za ka ce ai wanta yana zuba nata da yawa, ni nawa me yasa baya zuwa? Kowa da halittarsa. In kuma kin yi ba kin ce ba haka ba ne, me yasa Ubangiji ya halicci wani fari, wani baƙi, wani tsaka-tsaki, wani mai tsayi, wani dogo, wani guntu? Har kuma akan samu dwarfs wanda muke kiransu wadaye. Sannan a cikin jinsi mukan samu zabiya wanda muke kiransu albino. In haka ne, to ba abun mamaki ba ne ki mamaki a wannan yanayin zuban jini na al'adar naki. Wannan jini yana nuna miki nasaba in har ya zuba, yaya lafiyarki yake? Yana tantance lafiyar al'auranki da lafiyan inda ƙwayayen aihuwa suke zama. To ire-iren wa'annan abubuwan ba za ki ce a'a ni bani da lafiya ko a'a. A cikin wa'annan abubuwan da na yi bayani, yanayin fitar ƙwan haihuwa yanayi ne da al'adarki yake nunawa a kullum. Sannan al'ada wasu sukan iya gani wata 1, wata 2, kwanaki 15, kwanaki 20, wasu wata 3. Yanayi ne na halittar Ubangiji da ya ɗorar a kan ke, shi ne baiwarki da ya baki. Yanayin wannan fitar ƙwayoyin halittan kuma yana samar da ƙwan halitta, hakan zai shafi al'adan ta zo da yawa, kaɗan kuma ta ƙi zuwa. Kamar yadda na yi bayani a baya kenan. Ƙwayayen halittar mace sukan ruɓe, wasu su zama jini, wasu kuma su zaunu.
Wa'annan wanda suke ruɓewa su ne wa'anda kwata-kwata kamar sun zama bara gurbi ko sun lalace. Sauran da aka bari a jikinki shine zai ba da ƙinƙisan ƙwan da ake nema. Kuma wannan shine yake nuna cewa mace za ta iya samar da halitta a duk lokacin da Ubangiji ya ga dama, in har ta gama wa'annan abubuwa. Da fatan 'yan uwana mata da iyayena maza da abokan tarayyarmu, magidantanmu da ƙannena da 'ya'yana sun alfanu da wannan abun da za su ɗorar akan 'ya'yanmu mata. In kuma har 'ya'yayenmu mata ne, ƙannena da abokaina da iyayena mata, da fatan za ku na zaunar da mu kuna wayar mana da kai ga ire-iren wa'annan abubuwan da suke shige kai. Domin mukan samu naƙasu a wajen iyayenmu mata, akan ji kunyar cewa a faɗakar da yarinya. In har za ki ji kunya, to me yasa za ki kai ta gidan miji ki aurar da ita? Dole ne ki kasance mata malama ta farkon nan da ake so ki kasance malama ta farko a wajen ta, ginshiki. Ke ne za ki nuna mata ƙofar da za ta shiga ta zama ita ma ta samu luxury gida, ko kuma shi ma mai gida ya samu luxury rooms ɗin da muke nema a wajen matarsa. Don in ɗaki ya haɗu babu mata, bai zama luxuries ba. Haka mace in ta samu gida, ita ba ta amsa sunanta a macen ba, mai gida bai amsa sunansa a namijin ba. Abin nufi shine bai same ta a 100% ba, ita ma bata same shi a 100% ba. Na san wasu za su ce, yaya za a yi a samu magidanci a 100%? Za ki same shi a wajen kwanciya yadda kike so, za ki samu ci da sha a yadda kike buƙata, gwargwadon ƙarfinsa da halinsa. Ashe kin samu luxury homes and luxury rooms ɗin da muke buƙata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.